Mu kadaita shi shi kadai. Mu guji gumaka, mu guji turaye, mu guji masu safi. Idan yar uwa kina neman biyan bukata, ki koma zuwa ga Allah. Duk wanda ke neman biyan bukata ya koma ga Allah, kuma Allah yana biya mishi bukatan shi. So da yawa imaninmu da Allah ne bai da yawa, shi ke bari idan kika zo kina neman abu wurin Allah, in imaninki bai da karfi, don kina son shi da sauri, shi sa kina ga baki samu. An ce in roki Allah, na roki Allah te har yanzu Allah ni ban samu ba. To idan Allah da ya halicce ki ya kawo ki cikin duniya, shi bai iya ya biya miki bukatan ki ba, subhanallah, wane ne mai biyan miki? Ana son mutum ya zamo mai hakuri. Ki zamo mai hakuri cikin lamarinki. Ki zamo mai ma Allah tunani mai kyau. Allah ya ce wai cikin hadisi kudusi wai ina inda bawa na yi tunani da ni. Shi sa yan uwaye, mu kiyaye addininmu, da addinin musuluncinmu za mu kiyama, da addinin musuluncinmu za mu shiga cikin kabari, da addinin musuluncinmu mai kyau nan shi za mu samu hanya mu ketare sirati mu shiga cikin aljanna. Shi sa mu rike imaninmu da karfi, kan mu gama imaninmu da zalunci. Kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Kur'ani, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ce waɗanda suka yi imani da Allah, suka yadda da Allah, ba su garwaya imanin sunan da zalunci ba. Kin ga nan she aka Allah ya kira wanda zai kira wani Allah koma bayan Allah ya zama zalimi. Zalunci ne. Don Allah ya kago ki a lokacin da ba ki nan, ya kawo ki ya aje ki cikin maran manki, ya rene ki. Wannan Allah nan nutfatin summa abi alaqatin summa nudgha, ya jujjuya ki kina gudan jini, kika maniyi, kika zo gudan jini, kika zo tsoka. Ya kiyaye ki, ummanki ta ci zafi, ummanki ta ci sanyi, ummanki ta yi birgima, ummanki ta suguna, ummanki ta tashi, ta ci duk ta inda take so, kina tare da ita. Allahu akbar. Kina cikin cikin ummanki, tambayi kanki she me kike ci? Allah nan ya yi miki wannan, ki ya bari kika samu ta wani jinin ummanki ya fidinki, ki ci jini ya jina jikinki cikin, ya ake kiran shi, cikin uwarki. Ranan da za ta haife ki kuma sai Allah ya bari ya mata sauki, sun masabila yassara. Allah ya sauwake wani hanya, matsatsen wuri ya bude, ki fito cikin wannan wurin nan da an ce a koma da ke baki komowa. Da aka doko ki kuma ga ki nan cikin summa, ana dokan ki ne cikin summa, baki sa a rika ki da hannu ba. Kina cikin summa kaɗan kaɗan kina girma, kina girma, kina girma, kina girma, har kika zo aka zo ba a dokan ki da wannan summan nan. Kika zo kina kwanci kina girma, ummanki da kanta bata san lokacin da kike girma ba. Wata rana sai ta fita ta zo ta iske daga kwance kin kife. Daga kife wata rana shi ta shigo ta iske ki kin tashi kin zauna. Daga haka nan shi ta zo ta fara kin sama rarrafe. Allah nan yayi har kika zo kika yi kika fara tashi tata tata. Kina kwana lokacin da kike kwance baki iya makanki komi, baki iya share makanki komi, baki iya ɗaukan makanki komi. Ga ramuka cikin hancinki, ga na kunninki, ga na inanki, amma Allah bai bari wani kiyashi ko tarmani ya shiga ba, ya kiyaye ki cikin wannan lokacin nan. She tukunnan kika girma, Da kaɗan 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 kaɗan, tun baki san ke wace ce ba, Allah nan ya girma ya bar kika tashi da ya ake kiran shi cikin son shi, ya rene ki har kika girma. Shi sa yanzu wannan Allah nan ba shine zai biya miki buƙata ba. Wannan Allah nan ba shine idan kina neman biyan buƙata zaki kira shi ba. Wannan Allah nan ba shine idan kina neman aure zaki nemi a wurin shi ba. Wannan Allah nan ba shine wanda idan kina neman arziki zaki neme shi ba. Allah huwa Razzaq. Haka Allah ya ce, huwa Razzaq. Shi yasa ya ce mana wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah ban halicci mutum da aljani ba face don ku zo ku yi mani Allah bauta. Ban son arzikinku, ban nemi komi wurinku ba, kuma ban nemi ku ciyar da ni ba, ba ku ma iya ku ciyar da ni, domin ni Allah nake azurtawa. To kira shi Allah nan mai azurtawa, ya azurta ki. Allah nan da kike son abu wurin shi, tashi ke da Allah ba hijab, ba shamaki, naki ne ki tashi, ki yi alwala raka biyu, ki gaya ma Allah hajanki, Allah kai min kaza, Allah kai min kaza, Allah kai min kaza. Hey, wani lokacin ma in kina cikin tafiya ma ki ta roƙon Allah, kina gaya ma Allah hajanki, kina da kwanciyar hankali. Shi sa Allah ce waɗanda suka yi imani da Allah ba su hada imaninsu da zalunci ba, ba su doki abin da ya kamata su ba Allah su je su kai ma wani ba. Wai muna kai shakuwan Allah. Allah shi ya halicce ki, shi sa wannan Allah nan shi ne ya kamata ki nemi komi a wurin shi. Amma shetan ya kawaita mana, aikin shetani ne, she ya ajiye wasu waɗanda su suke neman abinci, she su suka je suka hada kansu da shetanai, shi sa waɗannan su ne masu iya biyan maka buƙata da sauri. Shi zai bar ki samu miji da sauri. Shi zai bar ki samu haihuwa. Wanga zalunci ne. Allah ce walam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn. Wai waɗannan mutane su ne masu kwanci, su ne masu aminci, suna da aminci rayuwansu duniya nan ma suna da am. Kina zaune baki da leke-leke. Idan diyanki ta samu miji ya fito ya zo ya aure ta, naki ne ki yi abin nan salatul istihara. Ki nemi ma Allah zabi, ki nemi zabin ki wurin Allah, ki yi alwala raka'a biyu, ki zo ki yi sallah raka'a biyu, raka'a biyu hafif ma ba wani sayuwa za ki yi ba, ki kare ki kawo addu'an istihara ya uwa, istiharan ki ki yi, ki bar ma Allah zabi. Amma ba yanzu za a doki sunan mijin nan da sunan yariyan nan a je a kai ma wani katon boka daki, shi zai zuba wuri-wuri ya ga akwai star auren nan su biyun nan yayi ko auren nan bai yi. Allah shi ne mai ba da aure. To watakila ma alherinki ne, she je zuba ya ce ba alherinki ba ne, lokacin ranki na so amma dole ki bar shi, ba ki da kwanciyar hankali, don ko kin yi gabanki na faɗuwa. Zai ce in kun hada wanga aure busu ya zo, kaza ya zo, mutuwa ya zo, za ki samu kwanciyar hankali nan duniya ma kenan.
Idan kin je kan arzikin ki ne, sai ki samu wanda zai ce miki kin ga wata mata doguwa fara ko wata guntuwa baka ko wata kaza kaza, ita ke yi miki, ita ke kaza, shi sa baki da peace yanzu, cikin baki da kwanciyar hankali. Idan baki yadda da Allah ba, komi zai same ki kuma baki samun kwanciyar hankali, shekin tekin leka kin ga kamar me ke faruwa. Wasu hatta tafiya za su yi sun leka. Tafiyan nan akwai sa'a ko ba sa'a. Ya samu mutum zai tashi ko Turai za shi, in ya te malamin boka ya ce mai wanga tafiya ba sa'a, to ya kamata ya sauka ya sake tafiyan nan. Subhana.